الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يوم السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisa la'akari da halin da muke ciki a wannan duniya tamu irin ta 'yan Najeriya, a wannan ƙasa tamu maɗaukakiya mai daraja, sakamakon suna faruwa wadda in ba a mai da hankali ba zai zamo abin da zai game ko ya cinye ko ya haɗe kowa da kowa. Shi yasa muka ga yana da kyau mu fito mu yi kira da babban murya zuwa ga ɓangaren Shi'a su ya su babu. In ka ɗauko ɓangaren ɗariƙa su ya su babu. In ka ɗauko ɓangaren Izala su ya su haɗin kai babu. To ballantana kuma sauran ɓangarorin da yake misali suka bambanta da juna. Idan mun duba za mu ga umarnin Allah shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah dukkan ku gaba ɗayanku, sannan kada ku rarraba. Yau inda a ce kawai ma Allah ya mana umarni ne da mu yi riko da igiyarsa kawai, wannan yana nuna mu yi haɗin kai ne, sai ya daɗa ƙarfafawa da cewa kuma kada mu rarraba. In mun duba za mu ga ya tabbata cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. To amma yanzu abin da ke faruwa kenan tsakaninmu. Ɗazu na ba da misali cewa haɗin kai hatta tsakanin Shi'a da Shi'a babu, tsakanin ɗarika da ɗarika babu, tsakanin me Izala da Izala babu, su ya su babu. To ina ga kuma haɗin kai tsakanin Shi'a da Izala da ɗarika? Idan mun duba da kyau za mu ga cewa musulmi ɗan uwan musulmi, almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sai dai in muna so mu ce in ni ɗan Shi'a ne ban yarda da musuluncin wanda ba ɗan Shi'a ba, shi yasa zan dinga ganin cewa shi ba ɗan uwana ba. Amma in ba haka ba, in har na yarda ɗan uwana ne, to ai in dai musulmi ne ya zama ɗan uwana kenan. Ko da kuwa aƙidar mu ba ɗaya da shi ba, ko da mazhabin mu ba ɗaya da shi ba, ko da masharabin mu ba ɗaya da shi ba. Kuma wannan shine yake nuni zuwa ga faɗin ƙirji wadda ya kamata a ce musulmai duka muna da shi. Amma abun haushi, abun takaici, tsakanin 'yan ƙungiya ɗaya ma ba a samu haɗin kai ba, ballantana waɗanda ƙungiyarsu ba ɗaya ba. Wannan ɗin kuskure ne, wannan ɗin saɓa wa umarnin Allah ne, wannan ɗin kawo rauni ne tsakanin ɓangarorin musulmi, wadda hakan haramun ne. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wala tanaza'u, kada ku dinga yin jayayya, fatafshalu, sai ya zamo kun samu fashal, kun samu rashin wato gamo da katar, sai ya zamo yanzu mutum bai succeed a abin da yake so ya ba. Wata zahabar hukum, ƙarfinku sai ya tafi gaba ɗaya, ya zamo cewa yanzu ba ku da ƙarfi. Ku da ya kamata ya zamo kun kasance yadun wahida, hannu guda ɗaya, sai ku zamo a yaji, sai ku zamo loma-loma, ta yadda kawai duk wanda ake so a cinye shi sai zai a zo a cinye wannan, an ƙare da wannan sai a zo a cinye wannan, an ƙare da wancan sai a cinye wancan. Hakan bayi da kyau, hakan yana nuni ne zuwa ga rauni irin tamu, kuma hakan yana nuni ne ga cewa lallai umarnin nan na Allah da ya umurce mu na mu haɗa kai, mun ajiye wannan haɗin kan a gefe. Mun kasance ba mu ba da uzuri ga juna daga cikin matsalolin da yake jawo wannan abu. Yau zan yi wata magana wadda kai ka sani akwai yiwuwan wannan magana tawa da na yi mai harshen damo ta zamo cewa ina nufin wani abu ne ijabi, kai kuma sai ka ɗauki abun ka mai da shi salbi.
Wato abin da na faɗa zai iya yiwuwa ina da mafita mai kyau, ina da mahanga mai kyau, kai sai ka juya sai ta ba da ma'ana ko da mahanga mara kyau. Me ma'anan ihmalin nasa ala 70 mahmalan? Idan mutane suka yi wani abu, ka kyautata musu zato, ka ɗauke su zuwa ga kyawawan mahanga so 70 daidai ka zargi mutum so ɗaya. Ka kaddara ka yi sallama ne wa mutum, ka ce salamu alaikum, sai bai amsa ba. Maimakon ka ce oke, yanzu abin da wane yake nufi kenan, zan masa sallama ya share ni, ya mai da ni mutumin banza. A'a, ba shi uzuri, ce wala Allah bai ji ba ne. In ka samu yaƙinin ya ji, ka ce wala Allah ya shagaltu da wani hidima ne wadda hidimar ya fi wannan hidimar, ya fi wannan sallamar da na masa. Idan ka ga alaman cewa ba wannan ba ne, sake ba shi wani uzurin, sai ka ba shi so 70 daidai ka zarge shi so ɗaya. Haka musulunci ya kira zuwa gare shi, haka musulunci ya gina mutane, haka musulunci ya ɗora mutane su tafi a kai. Ko labari aka kawo maka akan wani, to Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, to ku nemi bayani. Saboda me? An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ta yiwu ku je ku samu waɗannan mutane da aka gaya muku magana a kansu cikin rashin sanin haƙiƙanin abin da ya faru, ku yanke wani hukunci wadda a ƙarshe sai ya zamo ya haifar muku da nadama akan abin da kuka aikata. Shi yasa muke kira zuwa ga dukkanin nau'in musulmi da suke nan a duniya da su ji tsoron Allah. Idan mun ce a yi haɗin kai, ba yana nufin mu ne kawai muke so a yi haɗin kai ba. A'a, mu kanmu umarnin Allah Maɗaukakin sarki muke cewa a bi, saboda Allah shi ya fara cewa a yi haɗin kai kafin yau mu zo mu ce a yi haɗin kai. In mun ce a kyautata ma mutane, a kyautata zato ga juna, to wannan ba yana nufin mu ne muka fara ƙirƙirowa ba. Zannu bil mu'minina khaira, kai zaton alheri ga mumini. Duk abin da yanzu muke faɗa, kar wani ya ce to kaji wane ba zan yin ba. A'a, mu namu naƙaltowa ne. Naqilul kufri laysa bi kafir. Wanda ya naƙalto kafirci ma bai kafirta ba, to ballantana kuma naqilul haqqi. Saboda haka in kace kai ba za ka bi ba, to kamar kana tawaye ne ma abin da ainihin aka faɗa daga farko, kamar kana tawaye ne ga umarnin Allah ko umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa muke kira da babban murya a matsayinmu na waɗanda idan yau muka yi kira kana ganin ba za ka bi ba, wala Allah lokaci ya ƙure ma. Domin mun ga sakamakon rashin haɗin kai, sakamakon rashin kyautata zato, ya zuwa yanzu halin da muke ciki, wannan abun ya fara cin mutane. Za ka ga in jiya ya ci wane, sai ka ga kuma yau ya ci wane na daban, kuma na ɗan ƙungiya daban da wancan wadda ya cinye shi jiya. Wala Allah gobe zai sake cin wani na daban, gata haka haka har ya zama wala Allah nan gaba kowa ma bai fi ƙarfin a masa wannan mummunan zaton ko kuma wannan matsala ɗin ta cinye shi ba. Shi yasa muke kira zuwa ga su sani cewa Allah ne ya ce a kyautata zato, manzo Allah ne ya ce a kyautata zato, Allah ne ya ce in fasiki ya zo da labari a yi bincike. Sannan kuma wato hatta wurin zaɓen kalamai dole mu kasance mai wa qululin nasi husna.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa masu sauraron wannan gidan talabijin na Muhammadu Rasulullahi mai albarka, Tare da 'yan uwana malamai muke wannan waje, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya mu 'yan adam kuma ya mana ni'ima ta musulunci. Hakika, kamar yadda malamina Sheikh Tahir Suleiman ya yi bayani dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar musulunci a yanzu, wato musamman ɓangarorin malamai masu da'awa wanda suke ɓangarori na addini, kamar ɓangaren wato Tijjaniya, ɗariƙan Tijjaniya, ko kuma in ce ɓangaren ɗariƙun Sufawa da ɓangaren Shi'a da ɓangaren Izala. Hakika wannan wato abu da yake da kiransa da'awa, duniyan musulunci ya shiga wani yanayi wanda sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka ma muke kira da babban murya, lalle lalle akwai buƙatan dawowa zuwa ga abin da aka manta na cewa wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hakika wannan aya, idan muka yi duba a tsanake, wannan aya tana mana nuni cewa lallai idan har muka dawo kanta, muka samu tafsirin malamai da bayanan malamai, to zai ba mu tabbacin cewa idan har muka riƙe ta, to duniyar musulunci za ta zama lafiya kalau, kowane ɓangare kuma zai zama da ɓangaren sa lafiya kalau. Abin da yake faruwa a wannan duniya yanzu, ko in ce a tsakanin malamai ko tsakanin ɓangarorin addini da na yi bayanin su, abu ne gaskiya wanda bayi da kyau. An wayi gari a yanzu, yau idan wadda ba musulmi ba ya zo ya musulunta, a kowane ɓangare in ya shiga, abin da zai fara di shine raddi. Ba za a tsaya a koya masa yadda zai gyara ibadarsa tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala ba, a koya masa yadda zai fuskanci abubuwan da musulunci ya kawo masa da yadda zai gyara addininsa da rayuwarsa. A'a, sai dai in yana masallacin ɓangaren Izala ne, abin da zai shine raddi da zagin malaman ɗariƙa ko kuma raddi da zagin malaman Shi'a. In yana ɓangaren ɗariƙa ne, zai ji raddi da zagin malaman Izala da kuma raddi da malaman Shi'a, ko in yana ɓangaren Shi'a, duka haka abin da ke faruwa kenan. Wannan kuma koma baya ne wa addini, ba ci gaba ba ne addini, kuma ba gudunmawa kuke bayarwa addini ba. Domin abin da ya kamata ku ba da gudunmawa shine riko da igiyan Allah wanda Allah ya umarni a Alƙur'ani. Wala tafarraqu ɗin nan, ƙarƙashin sa akwai maganganun malamai da yawa. Idan muka lura, an wayi gari a yanzu ɗan ɗariƙan Tijjaniya ko ɗan ɗariƙa wani daga cikin ɗariƙu zai iya fitowa ya zazzagi malami da ke ɓangaren Izala ko ɓangaren Shi'a, tare da cewa musulmi ne ɗan uwansa, kalimatu shahada ta haɗa su. Haka ɗan Izala zai iya fitowa zagi malamin ɗariƙan Tijjaniya ko malamin Shi'a, tare da cewa kalimatu shahada ta haɗa su. Alhamdulillah, ina so mu sani kalimatu shahadan nan da ta haɗa mu ta haɗa dukkan komai, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Idan muka lura, idan aka je aikin haji, kullum abin da muke faɗa shine ba a taɓa ware wata rana da aka ce wannan rana ranan Arfa ne na 'yan Shi'a zalla, saboda su sun fi shiga gidan manzon Allah, su ne wanda suka riko da Ahlul Baiti. Ba a taɓa yin wannan ba. Ko kuma a ware wata rana a ce na 'yan ɗariƙun Sufawa ne, saboda su ɗariƙun Sufawa ne, jikokin Shehu Ahmad Tijjani ne, ba a taɓa wannan ba. Ko kuma a ware wata rana a ce Arfan da za a yi Arfa ne na 'yan Izala, saboda su ne Wahabiyawa, su suke riƙe da garuruwa na addini dai sauransu haka. Ba a taɓa yi ba. Ana haɗuwa rana ɗaya ne a waje ɗaya a ƙarƙashin tuta ɗaya, ita ce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Babu Izala, babu ɗariƙa, babu Shi'a, duk an haɗu a ƙarƙashin kalimatu shahada. To me zai sa ba za mu yi koyi da abin da yake faruwa irin su Arfawa, mu zo muna ɗabbaka shi tsakaninmu ba? Sai dai kawai idan wannan ya faɗi abin da ya saba wa tunanin wannan ko fahimtarsa, gobe ka ji ya busa loudspeaker ya zazzage shi, wataƙila ma har ya kafirta shi. Zan ba da wani ƙaramin hikaya kaɗan dangane da abin da ya shafi irin wannan haɗin kai a malaman da. Abin da ya dama ake so shine fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. To sai zamanto a yanzu ba a wannan abubuwan, babu magana a maida al'amari zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. Na saba maka a fahimta, na faɗo wani abun da kai baka yi, kamata yi ka zo ka same ni mu zauna, wane abun nan ban fahimta ba, ya yake? In fahimtar da kai, idan ka ɗauka shikenan, in baka ɗauka ba, kada ka kafirta ni, kada kuma ka muradi ka zage ni ko zagi malamai magabata na. Haka ni ma ɗan ɗariƙa kan ma, kai ma ɗan Izala kar ka ɗan Shi'a, haka sai a zauna lafiya, sai a mutunta juna. Wata rana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, mai ɗariƙa mu na Tijjaniya, a zamaninsa, wata rana wani mutum ya zo masallaci zai yi alula, ya zo da jaka da kuɗi a ciki. Wannan kisa da nake bayarwa zai tabbatar da cewa a malaman da suka sa ikhlasi a zuciyansu suna mai da abu ne zuwa ga Allah da manzon Allah tare da fahimtar juna na malantaka. Da wannan bawan Allah ya zo ya yi alola, sai ya manta jakan kuɗinsa a inda ya alola. To.
To da ya manta jakan kuɗinsa a inda ya alola, bayan ya koma gida sai ya yi tunanin ya bar kuɗin a inda ya alola, sai ya dawo hankalinsa a tashe. To sai aka dace wani mutum ya tsinci kuɗin, sai ya gan shi yana ta tunanin ina ya ajiye kuɗinsa, sai ya kira shi ya ce, "Malam, me kake nema?" Sai ya ce, "Ina neman kuɗina ne da na yi alola na bari ana." Sai ya ce masa, "Su ne a jaka iri kaza masu kama kaza?" Ya ce, "Ƙwarai su ne." Sai ya ciro jaka ya nuna masa, "Su ne wannan?" Sai mai kuɗin ya sa hannu ya fizge kuɗin ya ce, "Su ne. Kai kuma in ba ɗan aljanna ba ne, matata ta saku saki uku." Shikenan, bayan ya koma gida hankali ya kwanta, sai ya fara tunanin to me makoman matansa, ai babu wanda ya sana aljanna sai Allah. Ya tambayi malamai, malamai suka ce, "Ai shikenan, matanka ta suka saki uku, don haka kawai ka je ka rabu da ita." To sai yana neman fatawa, sai wani ya bashi, garin neman fatawa sai wani bashi labari ya ce akwai wani malami Shu Abul Abbas, ka je ka same shi ka ji shi kuma wani fatawa zai baka. To sai ya je ya samu Shu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, sai ya karanta masa abin da ya faru da kuma irin fatawoyin da malamai suka bayar. To sai Shu Ahmad Tijani ya ce masa, "Ka je ka riƙe matanka, ko saki ɗaya bata sako ballanta na uku." To sai malaman gari suka samu labari ga Shu Ahmad Tijani ya ba da fatawa iri kaza, su kuma ga irin fatawan da suka bayar. To a lokacin maimakon su buɗe speaker ko kuma sai suna zagi wane yayi ridda, wane ya kafirta, sai suka je suka samu sarkin gari. Dama haka Allah ya ce, in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Suka samu sarkin gari suka ce masa, "Ranka ya daɗe, ga wani malami ya ba da fatawa iri kaza sabanin abin da malaman gari suka bayar, amma ka kira shi muji me ya dogara da shi." To wannan shine ake a musulunci. Idan malamin Shi'a ya fito ya faɗi abubuwan da kai baka san su a fahimtar ka ba ko a ka ba, to ba lalle ba bai kamata ka kafirta shi ko ka zage shi ko ka ƙaryata shi ba. Kamata yi ka same shi, wa algafata malan, ka ce kaza, me ake nufi da kaza da kaza, ya maka fahimta. Kuma bayanin da zai don ka fahimta ba lalle fa ka ɗauka ba ne, a'a, kai dai ka mutunta shi a matsayinsa na wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, shi ma ya mutunta ka, amma kowa ya riƙe fahimtarsa. Tunda zamanin manzon Allah ma an samu sabanin fahimta, kuma aka tafi amma a ƙarƙashin kalmatu shahada. Shikenan sarki sai sa aka kira shi Ahmad Tijjani, sai ya ce shi Ahmad Tijjani, "Ranka dai gafata malam, kai ne ka ba da fatawa iri kaza malamai suka bayar?" Sai ce, "Kware kuwa." "To kai da me ka dogara har ka ba da fatawa sabanin na malamai?" Shehu Tijjani ya ce, "Zalika fi kitabillah, a cikin littafin Allah na samu." Sai kowane malami ya kasa kunne ya ji ya faɗi wajen, ai mun san littafin Allah. Sai Shehu Ahmad Tijjani ya ce, "Ranka dai sarki," ya ce, "ranka dai, Alqur'ani ya ce wa amma man kafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa." Duk wanda ya tsoron tsayuwa a gaban Allah kada a tuhume shi da abin da bai yi ba, ya hana zuciyarsa son abin take so, aljanna ne makomansa. Yace da Allah lura a lura da wannan mutumi, shin zuciya tana son kuɗi ko ba ta so? Sai aka ce tana so. To me yasa mutumin nan ya hana zuciyarsa ya bawa mai kuɗin nan kuɗinsa? Sai aka ce yana tsoron maqama rabbih. Shi ya ce, to fa innal jannata hiya al-ma'wa. Shoja ne warware wannan matsala ta hanyar wannan, ba tare da zage-zage ba, ba tare da malamai sun shiga masallatai sun zage shi ba cewa ya ba da fatawa iri kaza. Don haka shi musulunci haɗin kai ya zo ya koyar, bai zo ya tafi, bai zo ya nuna rabuwan kai ba. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin su an samu haɗin kai, bayan manzon Allah an samu fahimta, wannan sahabi wane ya fahimci kaza sabanin abin da sahabi wane ya fahimta, amma haka suka tafi gaba ɗaya ƙarƙashin tutan nan ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan muka dawo zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai tabbatar mana cewa lalle lalle na'am. Minti ɗaya? Na'am. Mai gabatarwa ya ɗan ɗaga mu hannu. Insha Allah wannan da a gurguje shine muna kira ga 'yan uwa don Allah mu haɗa kai, mu daina zage-zagen juna, mu bar addini ne ya zauna lafiya. Muna ganin yadda irin wannan abubuwan ya faru, ya fara cin juna tun daga wane misali Sheikh Abdul Jabbar, abin da ya faru da shi har ya zo ya ci malaman izalan mata ci su, malaman ɗariƙan mata. To ina amfanin haka? Mu yi haƙuri, mu mai da wuƙan mu kube, mu haɗa kanmu, mu girmama juna, mu mutunta juna, mu girmama malaman juna. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya zauna da mu lafiya, Allah ya haɗa kanmu. Duk inda ɗan izala yake, Allah ya haɗa kansa ɗan ɗariƙa a zama lafiya, Allah ya haɗa kansa ɗan shi'a, Allah ya mu zama lafiya, dukkan mu Allah ya zama da mu lafiya, albarkacin manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Zan ba wa malamina na gaba shi ma Sheikh Sadiq.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu wa ya'lu wa yabdulu hamdal hamidin. Rabbul awwalin wal akhirin.
حمدا يكون له ردا ولنا حفظا وزهرا عند رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، سادة الكرام، sauran al'umman musulmi, gaisuwar musulunci gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, malamai sun gabatar da dukkan jan hankali da ya kamata a kira dukkan wani musulmi mai hankali, mai imani da shi. Don haka dukkan wanda ya ji abin da shi Sheikh Tahir Suleiman ya buɗe da shi, da abin da shi Sheikh Aliyu Muhammad Bajoga ya ɗora, ko daga nan aka tsaya ba a samu inda za a rataye wani abu ba. Hakika al'umman nan wato ya kamata ta yi la'akari, in ta lura da maganganun malaman nan, sannan ta yi la'akari da abin da take ciki a halin yau, za ta gane cewa tana bakin wani wato rijiya gaba dubu da take ƙoƙarin ta yi tsalle ɗaya ta faɗa a ciki. Wataƙila in ta faɗa ta yi tsalle ba iyaka ta gagara fita. Tunda dai Ubangiji jalla wa ala wa ta'ala sultanuhu ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, yana ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ɗin nan ku al'umman Annabi Muhammadu, ba ware an ce ku ƴan izala ko ku ƴan ƙadiriya ko ku ƴan shi'a ko ku ƴan tijjaniya ko ku ƴan koma waye ko ku ƴan ba ruwanmu ko ku ƴan komai da ruwanmu ko ma menene, ba a ware ba. A'a, kuntum khayra ummatin, ku ɗin nan ku al'umman musulmi kowa kenan, kun kasance fiyayyu cikin duk cikin al'umma da Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar. Me yasa? Saboda ta'muruna bil ma'rufi, aikin ku shine wato umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani barin munana. Saboda haka duk al'umman da ta rasa wannan, to al'umman nan ta kama hanyar durƙushewa. Sai dai alhamdulillah Allah ya fidda su waɗannan malamai suka zama masu ƙoƙarin tsayawa a tsakiya domin jawo hankalin kowa a fahimci ina aka dosa. Kuma a haƙiƙa wannan matsala da take ciki, matsala da mu muke ciki, zama 'yan kaɗan, ya ce kuna da yawa, amma dai taron tsintsiya ne ba shara. Idan ruwa ya ɗebo su leda, su hancin takalmi, su karrake, za ka ga ba su da wani jijiyan da yake riƙe su, sai dai ruwa ya kaɗa su nan, ya kaɗa su nan. Ya ce haka za ku zama a duniya. Allah zai cire jin tsoronku da.